Na to, alhamdulillah, yau Allah ya yarda mai kowa mai komai kuma ya ba mu dama. Yau muna kan hadisi 26, 27, alhadisi 27 yawa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصبر نصف الإيمان، الصبر نصف الإيمان، الصبر نصف الإيمان، الصبر نصف الإيمان، الصبر نصف الإيمان. ناجي يودي hadisin mun nan kuma koko ne yau insha Allah, sauƙi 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 insha Allah. Allah ya bari muku sauƙi haka nan. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, as-sabru nisful iman, haƙuri rabin imani ne. Asabar nisful iman, haƙuri rabin imani ne. Haƙuri rabin imani ne. Asabar nisful iman, haƙuri rabin imani ne. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawaito. To insha Allah yau nan dai muka saya da darasinmu na yau na hadisi Asabar nisful iman. Ina roƙon Allah, Allah ya yassare muku, ya ba da dama, ya warware muku, ku iya ku fito ku karanta shi. Kamar yadda wancan mako muka doki innal haya min al iman, yayi mana sauƙi, to gashi yau kuma alhamdulillah as-sabr nisful iman. Yau kuma mun ɗauki haƙuri rabin imani. Za mu zo insha Allah mu yi bayani mu ga me yasa haƙuri ya zama rabin imani. Idan mutum na da haƙuri to yana da rabin imani. Amma haƙuri menene ne? Wani irin haƙuri? Haƙuri ya kasu kashi biyu. Akwai haƙuri ko na ce uku. Maluma dai sun kasa mana shi biyu. Haƙuri cikin biyayyan Allah, haƙuri kuma cikin sabon Allah. Kiga Allah ya baki wannan, wallahi kin samu rabin imaninki. Kina da haƙuri cikin biyayyan Allah, sa'an nan kina da haƙuri kuma cikin sabon Allah. Duk abin da yake na sabo ne zaki ki haƙuri ki bar shi. To in kin yi haƙuri kin bar shi, kin ga kin kuɓuta. Haka kuma ne zaki ki haƙuri kuma komin ƙarfin abin tunda Allah na so ki kuma zaki samu lada. Insha Allah za mu yi bayani daga baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.